Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon labarinmu mai suna Aisha Labiba, wanda marubuciya Mirat Umar ta rubuta, tare da ni Binti Umar, wato ɗiyar Umar, da zan karanto muku. A yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Labiba kashi na 1. Ina zaune cikin bedroom ɗina na ji kamar ƙarar mota. Tsaki na yi don na san babu wanda zai shigo cikin gidan nan yana gudu da mota sai ya Ayan. Tashi na yi na leƙa ta window don na tabbatarwa da idona. Ai kuwa ina leƙawa na gansa. Ganin yayo hanyar part ɗinmu ya sa na yi sauri na koma kan gado na kwanta don na san dole ne sai ya zo ya takura min. Ji na yi an buɗe ƙofa, da sauri na ja blanket na rufe har kaina kamar mai bacci. Mami na ji tana magana. Ai kan ka ganta nan tana baccin da ta saba. A yi mutum kullum shi ya yi ta zaman ɗaki? Ni dai ina jin su, minsharin ƙarya na fara don su tabbatar da gaske bacci nake. Ina ji mami ta fita ta bar ya Ayan cikin ɗakin. Wajen bed ɗin ya zo, na ji an yaye min blanket ɗin. Shafa gefen fuskata ya yi. Ma Aisha Labiba ta, Allah ya mallaka min ke ki zama uwar 'ya'yana. Ina son ki sister, amma ban san dalilin da yasa kika tsane ni ba. Why Labiba na? Fashewa yayi da kuka. Duk da wannan abin da yake, hakan bai sa na ji tausayinsa ba. Ni kaina shaida ce akan yadda ya Ayan ke so na. Amma ni kwata-kwata bana son sa, kuma babu abin da na tsana kamar na wayi gari na ga wannan mutumin a rayuwata. Bayan ya gama sambatunsa ya fita. Tashi na yi ina jin tsaki. Haba, mutum kamar wani maye? Na ce ba na son ka, ba sai ka ƙyale ni ba? Tsaki na ja, na ƙara jan tsaki. Bayan tafiyar ya Ayan part ɗinsu, fitowa falo na yi. Mami na gani zaune tana kallo. Auta, kin tashi? Ɗaga mata kai na yi alamar eh. Yanzu ya Ayan ɗinki ya fita har ɗaki ya shigo kina bacci. Turo baki na yi ban ba ta ansa ba. Ko baki ji me na ce ba? Na ji mami, ai tunda ya tafi wani lokacin ma haɗu. Allah dai ya shirya min ke. Wai a ce mutum ya ce duk duniya babu wanda ya tsana kamar ɗan uwansa? To idan baki sani ba, ki sani Ayan tun kina yarinya shine ya rainonki. Ya ci kashinki, ya ci fitsarinki. Sai yanzu da kika girma kika zama mace, sannan zaki dinga wulaƙanta shi. To wallahi a hirɗinki Labiba, ba zan ɗauki hakan ba. Sakarya kawai.